Sarauniya, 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 kin sace min zuciya. Eh, zuciya ta kin sace min, dan Allah bani so fa ki bar ni, in har kin bar ni shin ya zan yi, zuciya ragama na baki.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Taskar Masoya, inda muke karanta muku littafin Tafisu wallafar Zizin Fasaha. Boyar ajiyar zuciya suka sauke dukkaninsu cikin sanya tozar tata ya dube ta a wulakance bayan taɓe bakinsa da ya yi, sannan ya ce, "Ke, me ya kawo ki ɗaki na? Koko salon rainin naki ne ya motsa?" Ya yi maganar tamkar bai san me ta shigo da shi ba. Sosai ya ɗaure fuska, duk da a can ƙasar zuciyarsa ta doku da ganin tsabar kyawun da yarinyar ta ƙara, har wani ɗaukar ido take yi tana walwali sai ka ce ita ce amaryar. Ita ko turo siraran labbanta ta yi ta ce, "Sako daga momi, ba wai zuwan kaina ba ne." Tana ganin ya hasalo uwa zai taso, hakan yasa ta saurin barin wajen dan bata shirya tsayawa karɓar muguntarsa ba suna tsaka da hidima. Dunkule hannu yayi gami da naushin iska, sannan wani siririn tsaki ya biyo baya. Kana ya furta, "Ba dai na zo ba, za ki gane kuranki ne, stupid girl kawai." Haka ya shirya kansa sannan ya fito farfajiyar gidan. Kayan da ya sa sun yi matuƙar ƙara haskaka shi. Ya fito cikin haɗaɗɗen takunsa yana shan ƙamshi, musamman yadda ya ga hankalin matan wajen ya soma yowa kansa. Motarsa ya shiga sannan ya zuge glass ɗin. Bai gama zama ba ya hango mutuniyar tasa ta fito cikin wata fitinanniyar kwalliya. Ta doshi inda su Sagir ke tsaye. Bai san lokacin da ya doki murfin motar ba da ƙarfi. Ya fito fuskarsa ɗaure gami da jingina bayansa a jikin motar. Saboda dole ta nan Tafisun za ta zo ta wuce. Sai ta zo daidai da shi. Sarai ta lura da shi, amma sai ta yi kamar bata gan shi ba. Cikin isa ta ji ya ce, "Ke?" Cikin mamaki ya bi ta da kallo, ransa ya bashi to ko bata ji shi ba ne, dan maganar tasa ko shi baya tunanin za ta ji a yadda ya yi ta. Bai ankara ba ya ga ta yi masa nisa, wayarsa ya ɗaga ya kira, amma ta fi su kam yi ta yi kamar ma bata ga alamun kiranta da kaftin ɗin yake yi ba. Don haka kai tsaye ta nufi Sagir tana murmushi har ta ƙarasa gare su da sallama tana musu barka da zuwa shi da abokinsa. Wani mugun zafi kaftin ya ja ransa, wato shi za ta tozarta ta zaɓi bare akan ɗan gida. Yunƙurawa ya yi a fusace da nufin iske ta a gaban shashashan saurayin nata ya nuna mata iyakarta, amma sai ya ji wata zuciyar ta ce masa, "Haba, kwantar da hankalinka mana Haidar, yanzu idan ka yi yunƙurin yi mata wani abin a nan za a so a ji dalilin hakan ayi. To kenan wace amsa ka tanada wajen badawa? Kai kanka ba ka da takamaimai amsar da zaka bayar." Haƙura yayi ya koma ba dan ya so ba. Wayarsa ya ci gaba da latsawa, amma zuciyarsa uwa za ta yi bindiga yake ji, daurewa kawai yayi. A haka wasu daga cikin abokansa suka ja shi da angon suka bar gurin domin ci gaba da yi wa bakinsu barka da zuwa wanda suka halarci taron bikin suma. Shi ko Sagir ji yake yi ina ma ɗaurin auren su ne aka yi a yau. Ya ga dai ya mallaki wannan zuƙeƙiyar budurwar, ai ba shi babu fita aiki a gidansa ɗan kusa kam, don sai ya gwangwaji amarcinsa uwa ba gobe. Cikin murmushi ya ce, "Queen ɗina, kin yi kyau." Ɗan turo baki ta a shagaba ta ce, "Amma na kai ka ne?" Zaro ido ya yi gami da rufe bakinsa tare da furta, "Rufa min asiri, wani kyau na yi a nan? Ke, bari ma ki ji sauran gaskiyar zancen cikin zuciyata. Ni fa gani nake yi duka 'yan matan da ke nan wurin ba 'yan mata ba ne baya ga ke tauraruwata." Dan murmushi ta ce, "Cap, in ko 'yan matan Kaduna nan suka ji ka kana kushe su sai sun hukunta ka." Dariya ya gami da furta, "In dai a kanki ne a yi min komai ba zan damu ba sarauniyar kyawawa ta." Wacce marmashinta ke wankin zuciyata fes fes. Dariya suka yi dukkaninsu. Ganin da suka yi motocin 'yan ɗaukar amarya sun fara fita, ciki kuwa har da motar amarya wacce antimami da kaka mamani ne kawai a cikinta. Ita kaɗai ce ta rage a wurin domin friends ɗinsu gaba ɗaya sun yi gaba. Su biyu suka shiga motar Sagir ɗin yayin da shi da abokinsa suke gaba suka hau bin motocin zuwa gidan amarya. Suna isa suka firfito, bata shiga gidan amarya ba. A nan harabar gidan Sagir ya tsaida ta yana sake zuzuta kyawun da ta yi masa. Abokinsa Nura na ta yi musu dariya. Su Miko gaba ta yi abinta zuwa cikin gidan tana waya da Hassan ɗinta yana nuna mata yadda bai ji daɗin yadda baya nan aka yi bikin Minat ba, amma dan Allah shi dai ta kular masa da kanta wajen ɓangaren samari. Haka ta yi ta dariya kawai tana faɗin, "Insha Allahu mai dear," kamun su yi sallama. Wanda daidai wannan lokacin ango Kaftin Abbas yana ta sallama da jama'a don zuwa lokacin har duhun magariba ya fara ketowa, yayin da shi ko Kaftin Haidar yana cikin motarsa idanunsa sun yi jajar saboda takaicin abin da yarinyar nan ta yi masa, wato har ta isa ya kira ta ta ƙyale shi ta je wajen wancan banzan sokon yaron.
Wanda idan ya yi zuciya tsab zai kareraya shi a yanda yake ganin sa haka. Kwafa ya yi gami da sanya baƙin glass ɗinsa idanuwansa. Ganin da ya Abbas ya raka mutanen nasu bakin gate ya nufo motar tasa don baya son ya sa masa wata alamun tambaya na canjawar idanuwansa, ransa ya sake ɓaci. Shigowa motar yayi gami da furta, "Salam, Kaftin, ya aka yi baka fito ka taya ni sallamar jama'a ba?" Gami da zakuɗawa daga jinginar da ya yi a jikin sit ɗin motar bayan dafe kansa da ya yi kamin ya ce, "Kaina ne yake min ciwo shi yasa." Ya yi maganar idanuwansa na gurin Stafisu. "Sannu, ko na sa a kawo maka magani ne?" Girgiza kansa ya ce, "No, bar shi kawai. Zai so kana san in dai mutane sun ragu, daman hayaniya ce kawai ta jaza min hakan." Ana haka ya hango Anti Mami da Kaka Mamani da Sumi sun fito daga gidan, wanda da ƙyar Mina ta rabu da su saboda tsabar kuka kamar za ta shiɗe. Da sauri Kaftin Abbas ya fito ya buɗe musu ƙofar motar Kaftin Haidar suka shiga, yana ta yi musu godiya kamun su wuce, don dama ita ta fi su tana ganin su ta shige motar Sagir ɗin suka wuce tare. Yanda kaftin ke wani mugun gudu ne saboda ransa ke a jagule ya sa Kaka Mamani saurin dakatar da shi, ta ce, "Kai, bi ma sannu, don ba mutuwa ake gudu ba, wahala ake gudu. Ka ci shaƙiyin yaro, kana ta tsula gudu haka da mu sai ka ce masu wasan tsere." Sumi kam dariya ce ta zo mata amma ba ta yi ba saboda ta san halinsa. A haka ya ɗan rage gudun ba tare da ya ce komai ba, a haka kuma har suka iso gida ya sauke su suka fita, nan ya dakatar da Sumi. Tsayawa ta yi gabanta na faɗuwa, don a zatanta laifi ta yi masa bata sani ba, don ta san laifi a gurinsa babu ya. Ga mamakinta sai ji ta ya ce, "Ki kira min yarinyar can, ki ce momi ke kiranta ba ni ba, kin ji ko?" Yana tsare fuska gami da fiddo mata dukan idanuwansa a yanda ta ga yana kallon Tafisa a gurin motar Sagir suna ta dariya da shi har da abokinsa, hakan ne ya tabbatar mata ita yake nufi domin babu kowa a harabar gidan nasu face su. Gani ta ya wuce ciki, don haka ta je ta fara gaya mata kiran momi kamun ta koma ciki ita ma. Tana tunanin me zai yi wa Tafisun kuma yanzu. Nan Tafis ta roƙi Sagir da ya bari ta dawo su yi sallama sannan ta wuce. Tana barin gurin abokinsa ya ce, "Gaskiya mutumina kayi dacen cikakkiyar mace fa." Murmushi Sagir ya ce, "Ai shi yasa na kosa na mallake ta kamun a samu matsala wani ya yi min ƙwace." Dariya suka yi, abokinsa na faɗin, "Wallahi kam gaskiyarka, dan babu wuya ƙwace irin su idan kai sake." Aka suka ci gaba da magana duk dai a kanta. Ita ko tana shiga falon bata samu kowa ba, don haka sama ta hau za ta shige ɗakin momi kenan ta ji an fusgota gami da ɗaukanta gaba ɗaya an shiga ɗaki da ita. Tsorata ta yi sosai ganin kowaye, aiko ta buɗe baki za ta yi ihu, ya dire ta gami da saurin saka hannunsa ya danne bakinta gami da matse ta da ya a jikin bangon ɗakin nasa bayan rufe ƙofar da ya da ƙafarsa ɗaya. Cewa idan kika kuskura kika yi min ihu a nan ko za ki gane abin da zai faru da ke. Tsaki ya ja gami da nuna ta da hannu yana faɗin, "Ke har kin isa ma na kira ki ki zuwa don takamar kina tare da wannan stupid ɗin wawan saurayin naki? Wai baki san na tsane shi ba ma fiye da ke ne?" Girgiza kai yayi yana taɓe baki gami da bin jikinta da wani irin kallo ya ci gaba da faɗin, "Dube ki uwa wata karuwa, kin je gabansa kina ta wani turo banzan ƙirjin nan naki kina musu dariya. Wato kina son yi mana fatali da tarbiyyar gidan nan da aka baki ko? Sabanin uwa da uba da ba su baki tasu ba ko? Ko da yake ina ma kika san iyayen naki bare su baki tarbiyyar da ake magana." Sosai ranta ya so mu ɓaci da irin wulakancin da yake mata. Haka ta kalle shi idanunta tab da kwalla. Kinsa na ƙara tsananta a cikin ranta jin yadda yake aibata mata iyaye, duk da ba yau ya fara ba, to amma kuma ko da yaushe ya faɗa hakan ranta na ƙuna gami da tado mata gyambar rashin iyayenta. Ba ta da lokacin maida masa magana don ta tsani kasantuwarsa guri ɗaya, don ta tsane shi, ta tsani mai wulaƙanta mutane a rayuwa musamman irinsa wanda bai san darajar iyayen wasu ba bare ya yi musu uzurin kaddara ta rayuwa. Don haka cikin hawaye ta ɗago ta dube shi ta ce, "Ko zan iya fita daga nan?" Ya ce, "Oke, ki fita ki koma wajen ɗan iskan kenan, ke ba kya duba lokaci ne? Wato hiran dare zaki ko salon ki je ki jawo mana abin kunya." Cikin kukan bakin cikin kalamansa ta yi saurin ɗaga masa hannu ta ce, "Malam, ya fa ishe ka haka, wai shin me ruwanka da rayuwata ne? Duk ka baka takura min. Ko me zan yi a rayuwata to ina ruwanka? Da kake cewa na jawo muku abin kunya to ina ruwanka? Jikinka ne ko kwanawa? Zuciyarka ce ko zuciyata? Ra'ayinka ne ko nawa? Idan ko maganar kaiwa dare ne, wa ya kai ka yin hakan a gidan? Wato daman shi laifi tudu ne a zukatan masu son kansu da yawa kamar ka ko?" Ta yi maganar tana goge kwallar fuskarta da suka yi mata face-face. Mamakin maganganun da take daddatso masa ne ya kama shi. Zuba mata ido kawai yayi yana ganin yadda take masifa da ɗan bakin nan nata.
Ta ce, "Ni ka bani hanya na je na sallami wanda ke gabana, malam." Saurin tare hanyar yayi gami da riko hannunta ya ce, "Ba za ki fita ba, kin ji na gaya miki. Wato ni za ki wa iskanci har kike magana zuwa kiyo mana abin kunya a gida ko? To zan yi maganin ki yanzu nan, dan da kiyo mana abin kunya a waje gara ni na yi miki shi a gida, sai bakin cikin ya karasa kashe ki." Matso ta ya dinga yi tana ja da baya-baya cikin tsoro, haka har ta karasa haɗewa da bango. Idanuwansa cikin nata yana sakin wani murmushin mugunta, dafa hannayensa yayi a bango ya sa ta a tsakiya ya rufe ta. "Wato ga kike mai zuwa yi wa saurayi sallama ko? Oke, zan ga da wani ƙarfin gwiwar jikin ne zaki fita domin hakan, kuma wallahi kika sake kika yi min kuka ko ihu akan abin da kika ji yanzu zan miki, sai na bata miki rayuwarki gaba ɗaya. Na yi condemning ɗinta." Yayi maganar gami da fusgota jikinsa da ƙarfi. Ɗaura hannuwansa yayi akan wuyanta yana wani murzawa yana murmushi. Fito da ita yayi ya dawo bayanta, ya tsaya yana karewa hips ɗinta kallo gami da bayanta. Ita ko tana tsaye domin jikinta ya fara rawa. Kuma sosai ta tsorata da kalamansa domin ta san zai iya abin da ya ce ɗin. Babu zato ta ji ko ya haɗe ta da jikinsa ta baya gami da mammatsa hannuwanta tun daga yatsunta har zuwa kafaɗarta kawo wuyanta. Idanuwanta ta ji hawaye na siraro mata. Ji ta ya juyo da ita gaba ɗaya gabansa. Ya rungume ta gami da cusa bakinsa a ƙarƙashin wuyanta yana shaƙar wani ni'imtaccen ƙamshi. Sakar mata wasu zafafan kisses ya yi. Sosai jikinta ya soma saki, ta yi ƙoƙarin fusgewa daga jikin nasa ta zube nan a ƙasa tana kukan ɓoye, tana mai jin yadda tsikar jikinta ke tashi. Ci gaba da shinshina gashinta ya yi, don hular kanta ma tuni ya jima da tuge mata ita. Fisgo ta yayi da ƙarfi ta faɗa jikinsa suka zube nan ƙasan kafet. Nan ko ta buɗe baki za ta fasa masa kuka, ya yi saurin rufe mata bakin da nasa. Aƙalla sun kusan minti 30 a haka, sai da ya tabbatar da ya gama kashe mata jiki. Ko yatsanta ta gagara ɗagawa, sannan ya furta, "Laila, kina iya zuwa kiwa Majnun ɗin saurayin naki sallama yanzu." So take ta tashi, amma gaba ɗaya mugun ya gama kashe mata jiki. Hawaye kawai take zubarwa, ta jima a nan sannan ta samu jinin jikinta ya soma dawowa, da ƙyar ta miƙe tana kuka ta bar masa ɗakin nasa. Sai da ta samu ta saita kanta sannan ta nufi waje, tana zuwa ta ga wayan babu su Sagir, ga alama ya gaji da jira har ya tafi. Musamman da ta duba wayarta ta ga tarin miss calls ɗinsa sama da 10. Takaici ne yasa ta zubewa a nan bakin falon tana kuka. A daidai nan Anti Mami ta fito daga kicin, hannun ta ɗauke da robar ruwa, tana ganin ta fisa a haka a ranta ya bata kukan rabuwa da Minat ne. Don haka jiki a sanyaye ita ma ta nufi inda taken a durƙushe, fuska cikin jikinta tana ci gaba da kukan takaicin ya Haidar da ya kunsa mata. Kamo hannunta Anti Mami ta yi ta miƙar da ita tsaye tana kallonta cikin sigar tausayawa ta ce, "Kukan ya isa haka tafi su, na san dole ku yi kuka domin kun saba da kasantuwar ku kuku uku a tare. Makwanci, anguwa, hira, komi tare kuke yi da Minat. Aikin san a rayuwa babu abin da ke ɗaurewa ko? To dan Allah ki daina kukan nan haka, ko ma fa wata rana gidan mazajen ku za ku je. To mu ma kenan kuna so mu zauna mu yi ta kuka don mun aurar da ku har hakan ya so ya shafi lafiyar mu kenan? Za ku so hakan ta kasance?" Saurin girgiza kanta ta fi su ta yi alamun a'a cikin rage sautin kukan nata. Anti Mami ta ce, "Yauwa, kin san yawan kuka da saka damuwa a zuciya hakan zai iya haifar maka da matsaloli daban-daban, in ji masana harkar lafiya. Don haka ki yi haƙuri ki daina kukan. Ku da gidan ‘yar uwarku idan kun so ganinta, ai babu wanda zai muku shamaki da hakan, za ku iya zuwa ku ganta duk lokacin da kuke so, har ita ma ta zo ta gan ku. Har yanzu fa ana tare dan an yi aure ba wai yana nufin yankewar zumunci ba ne, yanzu ma zumuncin naku zai karu. Don haka ya isa haka nan, ki daina kukan nan kin ji, ki je ki kwanta ki huta." Tana maganar ne tana goge mata hawayen fuskar tata, yayin da a zuciyar ta fi su duk da ta san ba akan damuwar ta Anti Mami take magana ba, amma hakan ya taimaka mata wajen sama mata nutsuwa ta kewar Minat ɗin da take ji ita ma. Haka ta dawo ɗakin su ta samu Sumi har ta kwanta, nan ita ma ta je ta yi wanka ta saka kayan baccinta ta kwanta. Zuciyarta na mata zafi in dai ta tuno abin da wannan maƙetacin mara mutuncin ya yi mata. Rinza idanuwanta ta yi, wata wutar ƙiyayyarsa na sake ruruwa a cikin zuciyarta. So take yi ta yi kuka ko ta samu sauƙin zuciyarta, amma ta san hakan ba zai yiwu ba domin Sumi za ta iya farkawa, gashi ba ta da halin yin sallah bare ta rage tsawon daren nan da na fulfuli. Haka ta ɗaga hannuwanta sama tana roƙon Ubangiji da koma meye wannan bawa nasa yake nufi da ita, Allah ya kare ta daga sharrinsa, gami da ɗora ta a kansa akan kowane al'amari mara kyau da zai doso ta da shi, kuma kada Allah ya bashi iko a kanta. Haka addu'o'in nata suka kasance.
A ƙarshe ta rufe da addu'ar Allah ya bayyana mata iyayenta a gare ta, ko ita ma ta samu wadataccen farin ciki a rayuwa kamar yadda kowane ɗaya yake a gaban iyayensa. A haka ta yi ta murƙususu bayan ta shafa addu'o'in kamun ta samu barci ya ɗauke ta. Washe gari kuwa bos guda Daɗi ya bayar aka mai da 'yan Katsina gida a cike da tagomashin alheri da suka samu daga gare shi da momi har ma da kaka mamani. Yayin da tun bayan lokacin Tafis take cikin rugugin wani babban kes da ta karɓa na wani saurayi da yawa kanwar budurwarsa ciki, kuma fa suna tare da yayar tata har lokacin, amma kuma yake soyayya da kanwar tata a ɓoye tare da yi mata alƙawarin zai daina son yayarta in dai ta bashi kanta a koda yaushe ya buƙace ta. Saboda son zuciya irin ta mutumin yau, don ta nemi tona masa asiri saboda bulluwar ciki a jikinta, ya fara farautar rayuwarta don gudun tonuwar asirinsa, don a lokacin har an kusa bikinsa da yayar tata kuwa. Abin da ya sa kenan da ta shaida wa iyayenta halin da ake ciki, su kuma suka miƙa gaban police, aka yi ko nasarar cafko shi, wanda a yanzu shi baban yaron ya ɗauki lauya, su ma kuma iyayen nata suka zo wa da tafi su da wannan labarin don sun san hazuka ce ta wannan fannin. Tana iya ƙoƙarinta kuwa wajen ganin gaskiya ta bullo a duk inda take. To dalilin da ya sa kenan ba ta samun zama sosai yanzu, kullum cikin bincike take ta wannan fannin shari'ar tasu, wanda a lokacin kaftin tun bayan faruwar abin da ya faru a tsakaninsu ya kasa sukuni, ji ke yi kamar bai kyautata wa yarinyar a kowane sa'i na rayuwarta ba. Sosai hakan ya matsanta wa zuciyarsa, san bai saba saka damuwa a ransa ba, kuma ya ƙi bin umarnin zuciyarsa da take masa ishara da ya bata haƙuri akan dukkan abin da ya taɓa faruwa tsakaninsu na ɓatanci da yake mata. Amma ina girman kan nan nasa gami da nuna isarsa ya hana shi nuna mata hakan, bare ma yanzu da sautari sai ya rufe kusan sati bai saka ta a idanuwansa ba. Wanda sai yake jin kuma kamar baya jin daɗin hakan ma, wato idan ya zo bai ganta ba. Amma ya fa alakanta hakan da laifukansa gare ta ne, ba wai damuwa da ita ba ne suke matsa masa ba. Wanda hakan ne ya sa shi komawa barak ɗinsu da zama ga baki ɗaya, don dama shi haka ɗinsa yake. Duk sanda guri ya yi masa zafi barinsa yake yi domin samun nutsuwarsa. Iyaka duk sanda ayyuka suka yi masa sauƙi yana shigowa gidan ya gaida su momi, kamun ya juya kuma sai an kwana biyu. Hakan kuwa ba ƙaramin farin ciki da nutsuwa ya samar wa zuciyar Sumi ba, don sosai suke soyayyar su cikin nutsuwa da kwanciyar hankali ita da Sagir ɗin nata. Wanda ita a lokuta da dama har mantawa take da wani kaftin. In ba wai an ci sa'a sun haɗu ba ne idan ya zo, yanzu wani sabon abin da ya tsara shine daga ita har Sagir idan ya zo ya tarar da su baya kallon su bare ya amsa gaisuwar da suka yi masa. Yanzu kwata-kwata babu ruwansa da shiga shirginta, kallo ma bata ishe shi ba. Hakan ko ba ƙaramin farin ciki ya sake dasa mata ba, yayin da shi kuma idan ya koma yake jinyar zuciyarsa game da Tafisu, dan tuni shi kam ya fahimci Allah ya kama shi ta hanyar jarabtarsa da son yarinyar da yake tozartawa, yake ɗaukanta ba a bakin komai ba a rayuwa. To ta yaya ma za a iya fara nuna wa mutane ita ce burinsa a rayuwa a yanzu, wa zai shaidawa Abbas ko iyayensa? Abbas dai ya san babu damar da zai shaida masa wannan zance, don shi kansa bai san da wani ido zai kalli Abbas ɗin ya furta masa hakan ba. A yanda yake cika baki kan ba zai iya auren ƙasa da 'yar shekara 25 ba, sai sama da 30. Ya san muddin Kaftin Abbas ya ji hakan bai san amsar da zai samu daga gare shi ba, kuma sannan shi kansa ya san ko da a ce ya furta wa su momi hakan ba za su amince ba, don sun san yadda yake wa ƙannan nasa, musamman ma ita idan ya furta zai aure ta, wataƙila za su ɗauka ci gaba da wahalar da ita kawai zai yi. Ba za su iya bashi ita ba kuma, uwa uba kaka mamani wanda ya san ko da a ce su momi ɗin sun amince da hakan ita ba za ta amince ba, don ita ta fi kowa sanin irin takurar da yake wa yaran nan. Hakan ne yasa kawai ya ɗauki shawarar daina kula ta bare kallanta, don yana tunanin hakan zai fidda masa ita a ransa. Sai dai duk sanda ya zo gida ya tozali da ita, uwa ya ɗauke ta su koma barak yake ji ya yi ta kallanta. Ko da a haka ya tsaya iya dukan rayuwarsa shi kam ya dace. Ba sai ya nemi haƙƙinsa a gare ta ba tun da dai ta yadda da aurensa. Shi kansa ya san dukkan abin da yake aikatawa, wato na shan giyarsa ko zuwa club ɗinsu, hakan bai hana shi yin sallah a cikin farkon lokacinta ba. Duk rintsi sai ya yi ta. Sau da dama yanzu a nan ne yake soka wasu bukatunsa a gurin Ubangiji akan Allah ya zare masa son yarinyar nan da ya zo ya addabi rayuwarsa. Amma ina, kullum abin ƙara ƙaruwa yake a cikin ransa, har ya soma tunani anya kuwa ba haƙƙin yarinyar nan ne yake bibiyarsa ba na tozarcin da ya dinga yi mata, har Allah ya kaddare shi da tsananin santa a ransa har haka, dan ya yi maganinsa ba akan abubuwan da yake faɗa a kanta ba. Wanda yanzu haka ma da yake zaune a cikin ofis ɗinsa abin da yake tunani a ransa kenan. Sosai ya yi zurfi da tunaninsa.
Sai kawai ya ji an daki tebur ɗin gabansa da ɗan ƙarfi, wanda da sauri ko ya dawo cikin nutsuwarsa ya mai da dubansa ga mutumin da ke gabansa a tsaye yana dubansa. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Zuciya ta kasa ce min, don Allah ba ni so ba ka bar ni, in har ka bar ni shin ya zan yi, zuciya ragama na baka.